KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muka karɓi bakuncin Maryam, wato mai ƙungiyar nan wacce ake kira da Maman Matasa Women Foundation, inda za mu tattauna da ita a taƙaice, musamman akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi da kuma ita karan kanta wannan ƙungiyar da ta kafa. Ku kasance tare da mu a sannu domin jin yadda za mu tattauna da ita, insha Allah.
Ina yinin ku mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya. Na gaishe ku da fatan kuna lafiya.
Maman Matasa, gashi kin ziyarci a Ƙauran Gwandu TV, inda za mu tattauna da ke a taƙaice, musamman akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi da kuma ke karan kanki. Kin kafa wata ƙungiya mai suna Maman Matasa Women Foundation. Menene abin da ya ja hankalinki kika kafa wannan ƙungiyar?
Abin da ya ja hankalina ga wannan siyasa, to ni dai na tashi da gurin in taimaki jama'a, amma ban da ƙarfi sosai da zan iya taimakon jama'a. Sannan abin da ya ja ra'ayina ga wannan siyasa, irin abubuwan alkhairi da shi mai gida gwamna ke yi ga jihar Kebbi, ƙauyuka, wurare da dama na Kebbi gaba ɗaya, local local government kala-kala, iri-iri na Kebbi gaba ɗaya ya ziyarce su, ya kai abubuwan alkhairi gare su. Suna alfahari da gwamna, ya taimaka ma al'umma iri-iri, kala-kala, da talaka da mai kuɗi, bai bambanta kowa ba. Ya ba da tallafi ma kowa saboda kowa ya je ya taimaki al'umma. Ya ba da mata sana'o'i kala-kala, maza da mata, da talaka da mai kuɗi, kowa ya ja mai jari saboda ya je ya samu abin yi, bai bar kowa baya ba. To abin da ya sa kenan na kara na ji daɗi saboda in sa hannuna nima in kara inda tallafin shi bai kai ba, nima sai in shiga kauyuka saboda in kara jawo hankulan al'umma. Muna alfahari da shi gwamnanmu na jihar Kebbi, sannan da irin mutanen da a kusa gare shi da suke taimaka ma al'umma, kamar irin su Buro, su Baba Buro, su Dusin Mari, su Shehu da sauransu. Suna da dama da ba zan iya kidayawa ba. Suna nan da dama a jihar Kebbi, suna taimaka ma al'umma mara adadi. Taimakonsu na kaiwa ga komai. Sun nuna lallai suna goyon bayan mai gida gwamna 100%. Soyayyar da nike yi ma gwamna shi ya sa ban jira kowa ya bani ba, nike diba a jikina ina kaiwa, ina mika tallafina ga mutane, ba sai na jira gwamnati ta bani ba. Soyayyar da nike yi mai ne ya kawo ga hakan, saboda in isa da sako ne ta ko'ina su tabbatar da cewa lallai mai gida gwamna na yin abin da ya kamata.
Idan muka yi duba da kin yi bayani akan cewa kina tallafa ma al'umma ne a bisa ganin yadda mai girma gwamna shi ma yake yi. Sannan kin kafa ƙungiya ne ke ma ki tallafa ma al'umma saboda ci gaban gwamnatin jihar Kebbi. Wurin kafa wannan ƙungiyar taki, akwai wasu ƙalubale da kika fuskanta kafin ki kafa ƙungiyar nan, har kika zo kika kafa ƙungiyar nan, har aka zo aka yi launching, aka yi taro? Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta?
To lallai na fuskanci ƙalubale kala-kala, iri-iri, da zan ce ban ja da baya ba. Na ce sai fa na kai inda ake kaiwa, sai inda karfina ya kare. In dai shi mai gida gwamna na nan, na ce to sai inda karfina ya kare. Wannan ƙungiyar da na kafa, zan ce irin abubuwan da nike yi ne na alkhairi da mata da maza da yara da manya. Ba zan ce ni na ba suna kaina sunan Maman Matasa ba, al'umma ne suka bani sunan Maman Matasa.
Al'umma ne suka bani sunan Maman Matasa. Mutane da dama sun sha yi mini dariya. Wai ina siyasa, ina siyasa da babu a sanni ba. Wa ya sani? Amma ban damu ba, na ce idan rana ya kai ko kuma in lokaci ya kai, duniya gaba ɗaya za ta san da ni. Wurare da dama na je domin in samu in ga manya saboda in yi bayanin kafin ma in yi taro kenan. Na je wurare da dama saboda in kai korafina, in yi bayanin kungiyata, amma har wa yau ban samu ganin su ba.
Ki bayanin
Idan na tafi za a ce in je in dawo, amma ban yadda ba, ina zuwa ina dawowa, ina zuwa ina dawowa. A cikin duka wayannan mutane da na tafi in gani saboda in gayyato su ko kuma in kai korafi na gare su, bai wuce mutane biyu na samu na gani ba suka gani har na fara gaya musu korafina. Kaman mutum na ɗaya shine Baba Buru. Baba Buru ya saya ya saurare ni, ya saurari korafina, kuma ya ji daɗi da irin abubuwan da na yi, kuma ya bani go ahead in je in yi abin da nake so. Mutum na biyu shine Sama'ila Mabu. Ko da na je ganin Sama'ila Mabu, ban yi wani wahalan gani ne ba. Ina zuwa ya ce a kira ni. Na samu na yi mai bayanin duka irin tallafin da nake so in yi ma jama'a, kuma ya ce mini in tafi in yi. To na ji daɗi ran da ya ce mini in tafi in yi. Na ce to lallai mutanen nan sun fara sani da ni. Wayannan da suke yi mini dariya babu wanda ya san da ni, na ce wata rana za su san da cewa shi mai gida gwamna ya ji sakona kuma ya san da ni. Na ce in da rai kowa ma zai san da ni. To gani nan yau na taho. Yanzu ina ganin zan ce ɗaya daga cikin abubuwan da ya fara faruwa kenan a rayuwata, saboda tun da nike ni ban taba sanin zan je wani wuri wai studio ba, sai gani yau na taho studio ana yi mini interview. Shi Sama'ila Mabu ya bani kyauta, kuma na ji daɗin irin kyautan da ya bani, kuma godiya nike gare shi. Shi kuma Bashar PPS, Bashar Atta, shi ma ya halarci taro na kuma ya yi mini kyauta. Na ji daɗin irin kyautan da ya yi mini, ina godiya gare shi. Shi ma Baba Buru ya yo mini aike, na ji daɗi da irin aiken da ya yi mini, ina yi mai godiya. To godiya na, ina kara ina musu godiya da irin kyautar da suka yi mini, kuma zan kara roƙonsu kar su gaji da ni. Yadda suka taimake ni, su kara taimako na saboda in kara in taimaki al'umma. Su kara su sa mini hannu saboda ban da wani karfi da zan iya in taimaki al'umma gaba ɗaya. Amma idan sun sa mini hannu, kaga ai zan iya in kara kiran mutane, in kara jawo jama'a saboda in kai tallafi a gare su, wanda ba su samu ba sai su kara su samu.
To. Mamar Matasa, wanne shiri kike da shi yanzu a ƙungiyarki, ko in ce a siyasance, idan Allah ya kai mu lokacin siyasar mai zuwa da za a sake maimaici kan karagar mulki shekara ta 2027, wane shiri kike da shi?
Shiri na shine in gabatar da mutane, mutane mara adadi, saboda ban san iya adadi ba. Kuma kafin nan in gabatar da mutane adadi, sai sakona ya kai gare su, saboda su ma su zo su mara mini baya. A cikin ƙungiyata ina iya gabatar da mutanen da suka kai miliyan 1. Sannan ina kokari na jawo hankulansu, saboda ba tara mutane a wuri ba, idan baka da katin zabe, tara ka a wuri ya zama banza.
Amma idan kana da katin zabe da za a kira ka yau, kana iya ka daga ita katin zabe, ita ne shaida na lallai ga katin da zaka manna ma shi mai gida gwamna. To ina kokari in jawo hankulansu, duk wanda bai da shi katin nan ya yi kokari ya je ya yi katin zabe kafin lokaci ya kai.
A Mamar Matasa, kin yi bayani a shirin kina ƙoƙarin jawo hankalin mata, musamman ɓangaren katin zaɓe da kuma shirin da kike da shi idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe na shekara ta 2027. Mun san ita ƙungiya a duk lokacin da aka kafa ta dole tana da buƙatoci da yawa. Shi wanda ya kafa ƙungiyar yana da buƙatoci da zai samu ya yi amfani da su ya cimma nasara. Wane buƙatoci kike da su ga gwamnatin jihar Kebbi da ta taimaka miki ke ma ki samu ki kai ga nasarar da kike son ki kai domin ci gaban gwamnatin jihar Kebbi?
To ni dai ina kira ga mai gida gwamna da ya taho ya sa mini hannu da ita kungiyata. Ina da kungiya da maza da mata, na hada maza da mata a cikin kungiyata. To ina so mai gida gwamna ya zo ya tallafa muna, ya sa muna hannu a cikin kungiyar nan, saboda gurinmu na tallafa ma gwamnati ya kai ko'ina a jihar Kebbi. Ya sa mini hannu saboda ban da karfi da zan tallafa ma al'umma gaba ɗaya, yadda na faɗi da farko. Ban da karfi da zan tallafa ma al'umma gaba ɗaya. Amma idan sun sa mini hannu, gurina zai cika kuma gurina zai kai. Duk yawon da nike yi, ina shiga lungu-lungu da sako da kauyuka, da kafana nike zuwa, da mutane na nikan ja su, ina biya musu keke napep, wasu kuma in biya musu kuɗin mashin saboda mu isa da sakonmu. Mazan nan da ke taimaka mini da matan da ke taimaka mini, ba wai ina da abun hawa da zan yi ta ɗaukan su ina kai su kauyuka ba. Wata rana ma ina so in kai tallafi a kauye, amma ban da dama kuma ban da zarafi da zan tafi. Ko da mutane kamar za a ce mutum 10 za su bi ni, sai dai kila in biya ma mutum biyar kuɗin mashin ko kuɗin ita 'yar Vespa ta kai mu inda za mu. To ka gani, in ina da abun hawa ko kuma su suna da abun hawa, an mu 20 ne ko mu 30, kaga muna iya raba juna, wasu su yi kauyen nan, wasu su yi kauyen nan, su tafi ta ko'ina. Amma ka gani rashin abun hawa na ya kawo ba zan iya an raba ba, sai dai kila in yau mun je kauyen nan, gobe sai mun jira kamar jibi kafin mu tai wata kauye, mu tai mu yi abin da ya kamata. To ina kira ga shi mai gida gwamna ya tallafa ma kungiyata, ya kara karfafa ma kungiyata, ya kara mini kwarin gwiwa saboda in tashi in kai sakon shi inda ya kamata.
Maman Matasa, mi a saƙonki zuwa ga mata, ko kira ko jan hankali wanda za mu rufe tare da shi?
To ina kira ga mata su kawo hankulansu, kar su yadda wani ya zo ya rude su, kuma kar su yadda wani ya zo ya yaudare su ya ce shi mai gida gwamna baya aiki, ƙarya ne. Kar su kuskura su bari wani ya ba su wani yaudara, ko zai ba su wani abu, ko zai ba su wani tallafi, ko zai ba su wani dukiya. In dai sun ji tallafi daga shi mai gida gwamna ta jihar Kebbi, Idris Kauran Gwandu ne, to su hanzarta su anshi tallafin nan. Amma duk wata gefe da za a biyo musu ko wata fati ta taho domin ta yaudare su, kar su kuskura su yaudara, kar su kuskura su bari a yaudare su. Su taho mu hada hannu mu mara ma shi babanmu baya. Babanmu na kokari, yana jin kukanmu kuma yana ansa muna kukanmu. Duk inda muka kai kukanmu Yakan saurari kukanmu kuma yana ansa mana. To ina roko ga mata, maza da mata da yara da suka kai yin zaɓe, ku taho domin mu saya mu daga yasa biyu babu hwashi. Yasa biyu ɗin nan shine da yardan Allah 2027 sai ka haushi.
To alhamdulillahi, masu kallonmu da sauraronmu, ƙarshen tattaunawar tamu kenan tare da Maryam, wato mamar matasa bariki da ke nan cikin garin birnin Kebbi, wacce take da ƙungiya mai suna Mamar Matasa Women Foundation, inda muka tattauna da ita kuma muka kai ƙarshen tattaunawar tamu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya ba mu arin lokaci. Yanzu kam a madadin ni Bello A Dalijan tare da lokacin sauran abokan aikin mu a kuka samu wannan shirin da ya zo muku a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hayyabi Abubakar Ya Ulele, shugaban gidan talabijin na Ƙauran Gwandu Online Television. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu wani lokaci. Ma'asalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.